Sannan har yau dai matsalar NEPA. Akwai wani bawan Allah da muka yi magana da shi wanda ya ba da wata shawara cewa da jihohi za su yi da abin ya yi kyau, to amma kuma gaskiya abin bai shahi jihohi ba ma sosai, ya fi shafar gwamnatin tarayya kuma aikin ta ne. Babu shakka matsalar wutar lantarki matsala ce ta gwamnatin tarayya. Bashin da ake bin gwamnatin tarayya game da wutar lantarkin ya yi yawa ƙwarai da gaske. Su kuma ma'aikatan na wutar lantarki ko kuma masu jagorancin ta yanzu, idan ba an biya wannan bashin ba, ba za su iya tafiyar da wutar lantarkin ba ta samu yadda ake so. Ita kuma gwamnati ta yi cin ta ƙi biya. To muna kira ga gwamnati ta kalli yanayin da ake ciki kuma ta tausaya. Kada ya zan an rasa tallafin fetur kuma NEPA ma ta gagara. Don haka muna kira gare su, tun da can baya da sun yunƙuri ma su janye tallafin NEPA kwata-kwata ko wanda aka wuce, mu ma muka yi ca, muka yi ta kira ga 'yan majalisun da na ko'ina na tarayya su buɗe wuta, to kuma sai abin ya cit. To kan kuma abin fita da kulle, ganin an hana wancan a ce to wutar lantarki mun ga yadda za a kuma ku same ta. To muna kira gare su su ji tsoron Allah. Aikin gwamnati, kamar ko jiya na yi magana, ta kawo ma wa'anda take jagoranta sauƙin rayuwa kuma ta sassauta masu. Don haka su riƙa cire wasu kuɗaɗe cikin raran man fetur ɗin nan da ake samu, suna biyan wannan bashin ko ba biya shi duka ba. In suka tsara shi ko da cikin wata 5 ko 6 ko wata 3 ma suna iya biyan shi. Su biya shi yadda mutane za su samu sassauci. Don duk ɗan Najeriya yanzu yana mafarkin ya ga akwai ranar da za a ce ya samu wutar lantarki tun da rana ta hito ta kwana ɗaya, biyu, uku jere ba ɗauke ba. Yana jin kila celebration wasu sai sun yi. Don haka muna da matsala ta ƙarancin wutar lantarki, ya addabe mu. Ya kamata gwamnati sa hannu, kuma musamman ma gwamnati ta siyasa wadda ya kamata ta riƙa yin abu don al'umma su samu sassauci. Bai kamata ta riƙa yin abubuwan da al'umma za su shiga wahala ba. Ƙarancin wutar lantarki yana jefa al'umma da dama cikin wahala, ga asara ana yi, ga roshewar individual economy, domin akwai mutane da yawa waɗanda irin su sai da ƙanƙara ɗin nan, su niƙan injin, su walda da abubuwa da yawa duk da shi suke. In sun ce sai sun amfani da gas, ga gas ya yi tsada. In an ce sai an tada janareta, man nawa za ka zuba? Yanzu masu gidajen ruwa da suke sana'ar ruwa duk da wutar lantarkin nan suke dogara. Idan ka zuba mata mai, nawa za ka sai, za a saida ma talaka jarkar ruwa wanda za a wannan? Tun da nawa man fetur ɗin yake? Ko yanzu mun shawo kayan mu taho nan, mun sha mai 700 yake. Ko yanzu haka aka saida mu shi 700 cir lita ɗaya. Yanzu 500 ba ta kai lita ba.